Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sardauna ya ce, ai ni na huta, soyayya muke yi, soyayya muke kwasa, dama karatu take yi a nan ABU, tana level 2. Jibrila ya jinjina kai tare da cewa, na gode, ka ji masu yi domin Allah, ka ji manya, Allah ya biya yaro. Ga ka dai yaro da kai amma ka iya kula da mace, gaskiya na jinjina maka. Sardauna duk daɗin soyayya da suka sha jiya ne wacce ya kwasa a gun Ramlat shi yasa yake ta zancenta. Jibrila ya shige mota tare da yi wa Sardauna sallama zai wuce. Sardauna ma ya shiga motarsa kenan Ramlat ta fito cikin azababbiyar doguwar abaya, ja kamar Balarabiya. Tana da dariya haɗi da buɗe gaban motar Sardauna ta shige. Jibrila wanda ya ga zuwanta yana ta tunani kamar ya san wannan, amma ya kasa ganewa saboda wannan Balarabiya ce. Sardauna ya ga ya kuma fitowa daga mota tare da buɗewa Ramlat ƙofa. Ya jawo ta waje yana murmushinsa mai tsada. Jibrila yana kallo ya hango Ramlat za ta koma motar, amma Sardauna ya jawo ta baya tare da rungume ta. Yana ta goga fuskarsa a wuyanta. Jibrila ya rumtse idonsa yana kai, a birni ana tsiya. Ramlat ce ta ƙura wa Sardauna ido tare da jan ɗan gemunsa. Murmushi ya saki da niyyar rungume ta. Bai kai ga yi ba ta zille tare da faɗawa mota za ta rufe. Ya riƙe murfin tare da ɗauko ta cak kamar bebi. Ya tafi da ita tana wuntsil-wuntsil. Har falo ya kai ta ya juyo zai koma mota. Da gudu ta wuce shi tare da shiga motar ta rufe. Dole ya haƙura ya shiga ya ja su suka bar gidan. Jibrila yana zaune yana shan kallo sai da ya gaji ya ce, Na ɗau darasi, shi ya sa harka da ɗan birni ta yi a rayuwa. Yanzu da ina ƙauyenmu me zan sani, sai dai labarin gona ko gidan wane an yi kaza ko gidan wance an yi kaza, ko wance ta faɗa rijiya ko wance za ta haihu, shi kenan labarin. Ware gudun motarsa ya yi sai Jigawa State ƙauye, yana ta masifa gwara ma ya je ya yi aikinsa ya samu kuɗaɗe, ya tsaya yana ɓata wa kansa lokaci. Ƙauye kuma marasa lafiya ga su nan danƙam ana jiran Dr. Jibrila likitoci saboda yau ranar zuwansa ne. Yaronsa ne a kemis ɗin amma su sun fi son aikin Dr. Jibrila saboda shi ya san komai. Duk tsananin cuta don ubanta kana ganinsa da ya yi masu haɗin kauri shi kenan za a warke. Haihuwa kuwa yanzu mai jego da jariri a gansu sumul. Idan kuma ba zai iya ba zai ce ka tafi asibiti babba. Ba a nan baiwar Jibrila ta tsaya ba, har maganin Hausa yake rubuta wa mutum ya nemo da kansa a daji, ya haɗa yanda ya faɗa masa ko ka siyo a kasuwa, kuma ba wasu zafaffu ba, irin su habbatus sauda ne, zaitun, ganyen magarya, tsamiya, hulba, zuma da dai sauran ingantattun magani. Idan mai hawan jini ne ya ƙarasa masa har da zoɓo, kullum ya tafasa da kaurinsa ya sha. Masu olsa ma yana ba su maganinsu. Idrisa yau ya sha ta buga masa kai ya shigo wajen Hafsatu da masifa har da marin Salma 'yar yarinya. Daga nan ya zuciya ce, wallahi Hafsatu za ku rasa ni kwanan nan, za a neme ni a rasa. Duniya ta mun kaɗan, ƙasar 'yar kaɗan ce, na fi ta girma, ba zan iya rayuwa a nan ba. Kawai ya buɗe ƙaramar rijiyar gidan tare da zundumawa ciki. Hafsatu ta fasa ihu tare da kiran mutane. Da ƙyar aka turo Jibrila duk ya Da ƙyar aka ciro Idrisa duk ya bi ya ji raunuka, amma ya ce shi rijiyar ta fi masa daɗi. Sai ɗaure shi aka yi a wani ɗaki. Ranar ba wanda ya yi bacci a layinsu maƙwabta domin kwana yayi yana kurma ihu kala-kala. Hafsatu ta shirya tsaf tare da kwashe masararsu ta siyar da ita sai tashar mota ita da 'yarta Salma. Yaran kuwa yanzu su ne cikin kango bola maƙwabta da wurare, ba islamiyya ba boko, duk sun ƙara lalacewa sun tarwatse. Abin gwanin ban tausayi. Idan sun dawo gida ba kowa sai su kaɗai, haka za su rungumi juna su biyu su yi kuka su ƙoshi har ma sun saba. Haka kullum suke yi, musamman idan ana ruwan sama.
Mami kullum sai ta kira Ramlat sun gaisa. Yau ma ta kira ta, tana kwance tana bacci. Sardauna ne ya ɗauki wayar suka gaisa, ya ce mata bacci take yi. Ta ce to shikenan, idan ta tashi ka gaishe ta. Yana ajiye wayar kiran Abu ya shigo wayar. Ya ɗauki kiran, murya Abu ce ta kusa fasa mishi kunne. Da ƙara ba shiri ya cire wayar daga kunnensa, sannan ya baya-baya da wayar. Ya ce hello, ina yini? Barka da dare. Abu ta ce iye, kina ji na? Sardauna murya ƙasa-ƙasa ya ce bacci take yi. Abu bata ji ba ta ce don ubanki ki yi magana mana. Ya ce na ce bacci take yi. Na'am Ramlatu, ki yi magana don ubanki, ba za ki yi magana ba? Ai ce za ta yi magana da ke, ga Talatu duk muna tare muna tattaunawa akan ubanki. Ramlatu, Sardauna ya ce bacci fa take yi, ya faɗa da ɗan ƙarfi yanda za ta ji. Ta ce to mai gidan ne? Kun san mutanen ƙauye akwai martaba aure da mai gida. Sardauna girman kansa ya ƙaru ya ce i ni ne, ina yini? Ta ce lafiya lau, kuna nan ƙalau? Allah ya muku albarka dai. Abu har da jin kunyar suruki ta ce don Allah tashe ta ka bata. Sardauna ya ce za ta kira anjima, yanzu idan na tashe ta kanta zai yi ciwo. Ba ta mana, mu fa iyayenta ne, ko baka gane mu ba ne. Sardauna dai ba shiri ya tashi Ramlat. Abu tuni ta kashe wayar, za a cinye mata kuɗi. Sardauna ya kira ya ce hello mama. Abu ta ce iye, ga Ramlatu. Ta cikin wayar yana jin Abu na magana da Ai cewar sirikinmu ne fa, gashi ku gaisa. Ai ta ce a'a, ni ban iya rashin kunya ba, ba zan iya gaisawa da shi ba. Talatu ta karɓa, ita 'yar birni ras suka gaisa da Sardauna. Ai ta ce an yi girman banza. Abu ta amshe ta ce ke Ramlatu. Sardauna yana dariya ya miƙa Ramlatu, ta karɓa tana hararsa. Kana suka gaisa da Abu. Ta ce ke Ramlatu, ubanki ya faɗa rijiya fa. Uwarku gaskiya ku nema mata magani, ba ƙalau take ba. Ta kuma yin tafiya. Dan kawai hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar, amma wallahi da ba mu ba Idrisa. Yanzu Ramlatu kin san abin da Idrisa ya mana cin mutunci kuwa? Ramlat ta ce me kuma ya faru? Na Abu ta bata labari tsaf har da kuka. Haka suka dinga waya da su Abu da dangi, ta ƙi ƙarewa. Sai da Sardauna ya gaji ya ƙwace wayar tare da kashewa ya ce ba sa gajiya, ki dinga takaitawa kunnenki zai yi ciwo a jawo min. Wai kullum kamar a garinku kaɗai ake da matsala a ƙasar nan, kullum labarin abin tsiya ba na abin arziki ba na daɗi. Ramlat ta ce kowa dai ya faɗa. Washe gari misalin ƙarfe 5:30 na yamma lis, Ramlat da Sardauna sun je shopping. Ramlat tana jiransa a waje jikin mota take jingine, wata rantsatsiyar motoci guda biyar suka tsaya a gabanta. Tuni guard suka fito da gudu tare da buɗe bayan motar. Wani dattijon matashi ne fari tas kalan naira, da gani kuɗi ya ratsa shi ya zuro ƙafafuwansa waje. Ba wani babban mutum ba ne amma ya wuce a ce yaro ne, kyakkyawa ne ajin ƙarshe. Ramlat ya kafe da kallo kamar maye. Ramlat ma shi take kallo saboda kyansa kamar Sardauna, sai dai Sardauna ya zarta shi kuma da ƙuruciya. Murmushi ya sakar mata tare da komawa mota. Minti kaɗan sai ga wani guard ya zo wajenta tare da miƙa mata wani short note a fefa. Tana dubawa ta ga phone number kuma an rubuta "I love you. Call me." An rubuta "I love you. Please ki kira." Ramlat ta zaro biro tare da rubuta "ina da aure." Ta miƙa wa guard ya kai masa. Sai gashi ya dawo da amsa. Haba 'yan mata, ki kashe aurenki, ki dawo ki mori arziki. Ba da komai nake son ki ba sai da aure kuma da arziki. Ki zo gare ni ki ji daɗin duniya, ga namba ɗina nan. Za ki iya nema na idan kin yi shawara. Auren talaka bai kamace ki ba. Dalili kuwa farar ɗaya na ji ina ƙaunar ki, kina ma kama da zuri'ata, shi yasa nake so na kai ki cikinsu na haɗa ku. Taɓe baki Ramlat tare da jefar da fefar da namba ke jiki a jaka, ta ce shi kenan kawai. Sai ta ga motocin sun bar wajen sun fasa yin shopping ɗin. Suna tafiya sai ga Sardauna ya fito yana tambayar ta waye suke magana da ke. Ta ɗauko fefa tare da miƙa masa tare da cewa wani dattijo ne matashi wallahi mai kyau. Kuna kama da shi Sardauna, ko dadinka ne ba a sani ba. Tsaki Sardauna ya ja tare da cewa to To sai me idan shi ne? Ya ƙwace fefar ya yaga fefar da lambar ke jiki, ya ce mu je gida. Suna komawa Sardauna gaba ɗaya yanayinsa ya canja. Ko me yasa oho? Ramlat ta kasa gane dalili sai tsaki yake faman ja. Aiki ya fara a system ɗinsa yana ta aiki yana shan tea abinsa. Juicy ce ta ƙwanƙwasa musu ƙofa tare da shigowa. Ramlat ta jingina jikinta a jikin Sardauna tana latsa wayarta tana jin muryar Juicy ta miƙe tare da ɗauko bargo. Ta lulluɓe Sardauna ruf har kansa kamar wani kayan wanki. Wai kar Juicy ta gan shi daga shi sai short nika a jikinsa. Mene haka? Sardauna ya tambaya ta cikin bargon. Ɗan ɗagawa ta tare da shigar da kanta ciki ta ce kai dai ka zauna haka ina da hujja. Sai da ya ɗaga zai fito sai ta danne bakin bargon. Juyawa ta tare da kallon Juicy ta ce Anti Juicy zauna mana mu hira. Harara Juicy ta ɓalla mata tare da cewa ke me yasa kullum daƙiƙiya ce? Me zan gani a jikin wannan yaron? Me kika ji na ce? Na ce shi kika zo kallo ne? Har ta yin zama fa ne miki amma za ki fassara ni da wata maganar. To dama shi kika zo gani kenan. Idan ba rami me ya kawo maganar rami? Ramlat ta furta. Ramlat ta furta. Zama Juicy ta yi gefen gadon tana jira Sardauna ya fito daga bargon ta yi maganar ta. Ramlat waya ta jona jikin sifika tare da ƙure bolum ɗin wa'azi yadda mai wa'azi yake cin uban mata wanda suka nace wa boko suka ƙi aure saboda duniya da yadda suke zinace-zinace da neman mazan wasu saboda duniya. Juicy sai ta ji kamar da su ake saboda ba ta da rabo sai ta tashi tsam ta bar ɗakin saboda ba sa son gaskiya sam. Tana fita Sardauna ya wurgar da bargon. Wannan wani irin shirme ne? Yau faɗa kake ji na mami me ya faru ne? Ɗan Alhaji Kabiru. Kafin ta ƙarasa Sardauna ya fara masifa kar ki ƙara haɗa ni da wasu can. Ba na ƙaunar ƙara jin wannan sunan kusa da ni. Ramlat yadda ta ga yana masifa kamar an ce ga ranar mutuwarsa, ta ce to yi haƙuri me ya abin fushi? Ai ke ce za ki wani ce min ɗansu ina ruwana da su. Ya furta cikin shagwaɓa. Dariya Ramlat ta ce kai my king. Da sauri ya kalle ta ya ji Ramlat ta ce masa my king. Gaskiya ya girma fa har sunan ma daban ake kiran shi. Mu je a ƙara wanke gashin nan ban yarda da shi ba. Ido ta zaro tare da cewa ɗazu fa ka kai ni salon aka ƙara wankewa. Ai ruwan ne ya min kaɗan da suka sa a kan gashin. Ina ta kallon su magana ce kawai ban yi ba. Towel ya miƙa mata ta ɗaura daga shi sai short. Hannunta ya riƙe har cikin toilet ɗin. Wata doguwar kujera ya bata ta zauna tare da sa kanta cikin sink. Ta baya tana gabansa suna facing ɗin juna. Shamfu mai ƙanshi da kyau ya sa ya fara wanke mata. Yana ta gurzawa da zafi fa ko kula ta bai yi ba. Ƙare mata kallo yake yi yana ta faman wankewa. Ce mai tai dama kiɗa ka kunna mana kaji. Ai kuwa Sardauna ya ɗauko bluetooth speaker ya sa kiɗa yana wanke mata. Yana takawa kamar ba gobe yana wanke mata gashi. Wani lokacin har sai ya tsaya ya taka. Wani lokacin ma har sai ita ma ya sa ta ta tashi ta taka tukunna sai a ci gaba. Ramlat kuwa sai dariya take yana burge ta don ba ƙaramin iya rawa yayi ba. Duk kowace irin waƙa ta shigo sai ka ga Sardauna ya iya rawar waƙa. Yana cewa ina ma Naufal yana wajen nan da kin ga yadda ake rawa. Ya fi ni iyawa ma. Ya fa fi ni iya rawa ai Naufal shegen gari ne. Ramlat kan bata iya ba ya ce sai ta yi mishi kuma. Nan dai dole ta riƙa takawa suna yi suna dariye-dariyensu. A toilet suka rugunsume da rawa kiɗa kamar za su tashi gidan Profesa. Profesa wanda ƙarasowarsa kenan gidan ya ji sauti na tashi. Ya yi yawa. Har ba a jin magana su kansu su Juicy jin kiɗa mai daɗi na Naija. Ai sai suka fara taka rawa. Rawa suke a falo ba kama hannun yaro. Papa yana kallon su ya ce ina kiɗan nan yake fitowa ne? Wannan sabuwar waƙa ce haka? Kai yaran zamani. Icici har da ihu take tana rawa.
Ammi dariya kawai take tare da komawa ɗaki. Profesa shi ma ya koma tare da tura Lila cewar ita ma ta je ta ɗan taka rawan mana. Lila ta shiga room ɗin su Ramlat, ba kowa sai uban kiɗa ta cikin toilet yana duka kamar a kulob. Da sauri ta dawo tare da cewa, "Dan ubanku, dan ubanku daɗi yana room ɗin shegiyar can. Alhaji Sardauna ana toilet ana taka rawa. Ko kuma ba rawa ake ba, wani shagalin suke yi." Ramlat dama ba wani wankin gashi ake mata ba. Ana can an fake da wankin gashi ana tiƙar soyayya. Gashin ya ƙarasa wanke mata tare da rufe toilet ɗin ya fito ta yi wankanta. Shi ma yana fitowa da sauri ya canja kaya dai shirin fita sallar la'asar. Ko da Ramlat ta fito ta je waje wajen Ammi sai fushi take yi har ta yi sallah tare da shirya a cikin English wears. Wani arnan short ne maroon, ko rabin cinya bai kai ba. Ta sa 'yar t-shirt fara ƙal tare da gyara gashinta sosai, ta sake zubo shi ta gaban kafaɗa. Sai ƙamshi ne yake tashi. Shi ma Sardauna cikin tirikwata wando da farar riga ya shigo. Ramlat da sauri ta ƙarasa wajensa tana wani yanga da shan ƙamshi. Cike da iya yi ta furta, "Ina ka je?" "Masallaci mana, lafiya?" Ya kalle ta yana yamutsa mata fuska. Haushi ta ji ko ya ce ta yi kyau, sai ma wani share ta yake yi. Ƙara juyawa ta tana karairaya. Sardauna ya rintse idonsa ya girgiza kai. A ransa ya ce, "Allah mai baiwa." Ramlat tana ci gaba da aikinta, kallonta yake yi kawai. Duk inda ta wuce sai ya ƙura mata ido kamar maye. Tunanin Ramlat ita kuma shigar ba ta yi masa ba tunda ta san baya shiru. In dai ta yi shiga mai kyau sai ya ce ta yi kyau. Har ta gama komai ta zauna ita ma ta yi shiru tare da ɗaukan waya ta kira Fa'iza. Suka yi muguwar daɗewa suna waya, ta ƙara kiran Fadila. Nan ma abu ya ƙi ƙarewa. Sardauna ne ya gaji ya ƙwace wayar tare da karawa a kunne ya ce, "Kin shiga lokaci na fa." Kit ya kashe wayar gaba ɗaya tare da jefa ta can ƙarshen gado. "Muna wayar mutum da kai ba za ka yi magana ba, akan me za ka hana ni wayata?" Hannunta ya riƙo tare da jawo ta kusa da shi. "Me yasa kike abun yara ne? Ba ki da waye sam. Ba ki ga ina wani irin yanayi ba ne? Amma kika ƙyale ni, maimakon ki zo ki ji me ya dame ni? Tunda ba za ki iya min komai ba, ba za ki iya mantar da ni damuwata ba, ai sai ki ƙyale ni. Na fa tambaye ka me yake damun ka, ka ce ba komai. To ya zan maka? Kai ɗan jariri ne ko goya ka zan yi? Ai ke har yau baƙauyiya ce. Akwai ƙauyanci a jikinki, amma za ki sani idan na tafi ba zan dawo ba sai kin gama school." Hawaye ta fara yi tare da shagwaɓewa. Ta ce, "Amma ka ci min mutunci. Allah ya sa dai ni a Abuja aka haife ni, kuma muka daɗe a garin, sannan gari nawa muka zauna kuma duk a cikin birni. Amma za ka ci min mutunci, dama an ce samari irin ku haka kuke yi, kuna ƙaƙale-ƙaƙale, salon ku je ku ƙaro wata ne kawai. Ba za ki san da haka ba sai ranar da kika ga kishiyar za ki faɗa." Kuka ta fara sosai tana, "Sai na faɗa wa mami. Ai kin manta mami tawa ce?" Miƙewa ta tare da shigewa toilet har da ƙullewa ta dinga zabga kuka ba ji ba gani. Tun yana share ta har ya je ciki ya ɗauko ta tare da ɗaura ta saman gado. Ya ce, "Yi haƙuri, wasa fa nake miki." Ya ce, "I'm sorry, wasa fa nake yi miki ni. Ai na ce ma tsoron kishiya kike tunda na ga kina kuka." "Ai ba tsoro nake yi ba. Na ji wannan, bari na yi maganin matsalar ko?" Nan ya riƙo ta ya rungume ta suka shiga wasanninsu na soyayya. Bayan sun nutsu ne ya ce, "Gobe fa za mu je wajen su kawu, ki gano su." Ramlat ta ce, "Allah ya kai mu, amma fa na ji wai sun ƙara komawa ƙauye. Amma yanzu ban san dalili ba, sai mun je za mu ji." Washe gari da sassafe Sardauna da Ramlat suna hanyar Jigawa State har ƙauyen su Ramlat, sai kallon motar ake yi. Sun je lafiya, still dai gidansa a nan aka ce su Idrisa suna ciki. Ya aka yi haka ta faru tunda sun siyar da gidan, amma za mu ji dalili. Sai ihu ƙannen Ramlat suke yi suna tsalle, da ƙyar suka iya gane ta. Kallon su kawai ta yi sai ga Ramlat ta fara kuka.
Ganin yadda suka yi ƙara matuƙar lalacewa, sun yi baƙi, ga su cikin tsumma kamar almajirai marasa gata. Sardauna ne ya matso jikinta tare da raɗa mata, "Me haka?" Zuciyarta ce ta karye kawai ta rungume Sardauna kam tana ta kuka wiwi. Su ma yaran haka suka fara ganin antinsu ta zama mai kuɗi, 'yar gayu, ta yi kyau. Su kuma ga su nan sai wahala ce da take ƙara ƙaruwa. Dadi wanda ya fi Shaidu wayo shi ne ya ce, "Anti Ramlat, Allah ya sa Umma da kawu su mutu. Na tsane su, ba na son ganin su a duniya." Shaidu ya ce, "Allah ya sa mota ta kaɗe Umma da kawu." Har Sardauna zuciyarsa ta yi matuƙar karyewa da ƙyar ya iya dannewa. Ramlat ce ta goge hawayenta tare da kallon Sardauna ta ce, "Zo mu koma kawai, ba na buƙatar ganin su kawu, kuma wallahi sai na kai ƙararsu kotu." No, no, ki bari mu je mu ji abin da ake ciki sai mu yi wani abu. Sardauna da Ramlat suna ɗakin Abu, nan ta fara ba su labari. To masu sauraro, sai ku biyo mu a lokaci na gaba don jin wannan labari da za a ba su Ramlat da Sardauna. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif take cewa a yi saurare lafiya.